Kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a wannan lokaci kuma a wannan tasha ta Shahidan Mu TV. Sunana Fatima Abubakar. Insha Allah a wannan lokaci muna tafe ne da wani falala akan yawaita tunanin mutuwa. Mu san cewa a koda yaushe mutuwa za ta iya riskan mu. Yau ne, gobe ne, anjima ne, koda yaushe za mu iya komawa zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a koda yaushe ya kamata mu rinƙa tunawa da za mu mutu kuma za mu koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma kabari ita ce wajen zamanmu, kuma alƙiyama ita ce matattaranmu. Saboda haka mu rinƙa tunawa da ita abin da ke cikin kabarin. Idan ka aikata kyakkyawa, abin da zaka gani, idan ka aikata mummuna ma da abin da zaka gani. Haka zalika mu tuna cewa akwai ranar tashin kiyama da Allah Subhanahu wa ta'ala zai tattara mu gabaki ɗayan mu, ya tambayi kowa akan abin da ya aikata a duniya. Saboda haka tuna mutuwa abu ne mai gayan muhimmanci. A koda yaushe mu rinƙa tunawa za mu koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da safe ne, da rana ne, da yamma ne, a koda yaushe ya zamanto mu rinƙa tunawa wata rana za mu koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ko ba daɗe ko ba jima. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ku yawaita tunanin mutuwa. Duk wanda a cikin ku yake yawaita tunanin mutuwa, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai yaye masa tsoron mutuwa a zuciyansa. Haka zalika a wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda yake tunanin mutuwa a cikin ku, to za a yaye masa son duniya. To kun gani, a duk lokacin da muke yawaita tunanin mutuwa, to abubuwan duniya da za su shagaltar da mu, Allah Subhanahu wata'ala zai kawar da ita a tattare da mu. Saboda haka mu san cewa za mu koma zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala. Mu rinƙa tunawa da akwai ranar da za a taso mu, mu faɗi ayyukan da muka aikata a duniya. Mu san cewa akwai ranar da za a yi hisabi tsakaninmu da 'yan uwanmu, kowa, duk wanda ya zalunci wani da duk wanda ya cutar da wani. Saboda haka da wannan takaitaccen bayanin nawa, ko in ce tunatarwa akan falalar wanda yake tunanin mutuwa, zan ce da haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.